Ina ga wanda shi iyayen shi kawai matsalan shi da su kawai matar shi ce ba su zaman lahiya da ita, ba ma shi suka kuntata ma ba. Don haka sai ya zo ya yi ma iyayen shi kurwa, ya ɗauka cewa shi babu wanda ya taɓa asarar iyaye irin shi, kawai saboda matar shi ta faɗa mai ba ta jin daɗin zama da iyayen shi. A'a, uwayenka idan matsala ta faru tsakanin mata da iyaye, to mata ake ganin laifi, ita ake mafaɗa. Kuma ko da uwayen ya bayyana ƙarara suna da matsala, ba su da gaskiya, to in dai matar ta kirki ce kuma mai tarbiyya irin ta 'ya'yan musulmi, za ta yi haƙuri wajen taimaka maka kamar iyayenka biyayya, ba za ta kama maka ba ne wajen a saba ma wannan uwayen saboda ita a haranta mata da rai. Me amfanin wato ka kwashe lahiya da matarka bayan ka ɓata da iyayenka? Mata ana canza ta. In ka aure ta ne saboda kyanta, to sai bayan ka mutu ta mutu lokacin za a fara haiho wani samfarin masu kyau wanda baka taɓa ganin irinsu ba. Idan ka aure ta ne saboda wato kirkinta, sai bayan ka mutu ta mutu lokacin za a fara haiho wasu masu kirkin da baka taɓa ganin irinsu ba. Mata ana canza ta, duk dalilin da yasa ka aure ta kuma duk abin da kake yabanta da shi, to akwai wadda ta lillimka ta shi bisa doron duniyan nan. Amma uwa ba a canza ta. Idan uwarka mahaukaciya ce, ita ta haihu ka, in ta mutu ka rasa uwa har kiyama ta tashi, ba za ka samu uwa ba madadinta. Don haka nan musulunci ya yi umarni da lalle mutum ya kula da mahaihiyan shi kuma ya yi haƙuri game da duk wahalhalun kulawa da ita da ɗawainiya ta ɗaukar kula da ita. Wasu ma suna fatan inda Allah ya maido masu uwayensu wanda suka riga suka mutu, ko da ba su da hankali, su suna iya ɗaukar nauyin ɗawainiya da kula da su. Amma kai uwayenka suna gabanka, amma kana gajiya, kana tsuki, kana ganin wai gallaza ma suke, kumtata ma suke, ai suna da matsala ne, ai iyaye irin wannan duk wanda aka jarraba da su sai kaza sai kaza. To wannan bai dace ba a ji irin wannan maganganun daga bakin musulmi dan musulmi. A musulmi wato yanda Allah ya cika Alƙur'ani mai girma, ya cika shi da ayoyin da suke magana akan haƙƙin iyaye, kula da iyaye, kyautata ma iyaye, to me yayi saura bayan haka? Wanda in akwai laihin da ya kamata a ma Allah ya ce daga nan a kace alaka da iyaye shine shirka. To har shirkan ma Allah ya ce idan suka yi, kai dai ka yi ƙoƙarin kyautata zama da su a cikin rayuwanka ta duniya. Don haka 'yan uwa musulmi, mu sani cewa haƙuri akan cutarwar iyaye ibada ce mai girma. Ibada ce mai girma. Allah yana iya jarraba mutum da iyaye masu wuyar sha'ani. Allah yana iya jarraba mutum da iyaye waɗanda suke da wato munin mu'amala, ko kuma suke da busassar zuciya, ko kuma suke da kaushin hali. Iyayenka ne kuma jarrabawa ce, don Allah ya jarraba zuciyanka, Allah ya jarraba imaninka, Allah ya ga yaya ka yi wannan biyayyai da ya yi umarni a ma iyaye tare da irin wannan kalan iyayen da ke gabanka. To don haka ‘yan uwa musulmi, babu wata cutarwa da iyayenka za su yi maka wanda za ka ɗauki matakin kakkaɓe mu'amala da su ko ƙaurace masu. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah yana iya jarraba mutum da iyaye masu matsala, kamar ya zama waɗanda kullum magana su da za ta hoto daga bakinsu to magana ce mai susa ma rai. Kai za ka ɗora kallon irin ƙoƙari da ƙwazo da kake wajen ganin ka kyautata masu, wajen ganin ka yi biyayya ga Allah a wajen kiyaye haƙƙinsu. Amma kuma in ka kalli ɓangaren sai kullum kamar ma ba su godiya, butulce ma abin da kake yi suke yi, ko kuma ka ɗora ganin wato kullum suna ƙoƙarin ganin laihinka, iyaye masu ganin laihi kullum duk motsin da kai baka yi daidai ba, ko kuma Allah ya jarraba ka da iyaye waɗanda suke da kaushin mu'amala, ko kuma waɗanda ba su ganin alherin da 'ya'yansu suke. Kai wani lokaci ma Allah yana iya jarraba ka ba kai ɗaya ba ne ga iyayen, amma kai ɗaya ne ka san zahin ka tsaya ka kula da su, kuma saboda jarraba sai zama kai kaɗai suke ganin laihinka. Kai ne kake ta fafatuka da faɗi ka tashi wajen ka ka kyautata musu, sauran ƴan uwanka ba wannan bai ma dame su ba, amma kuma ba su ganin laihin sauran ƴan uwan sai kai da kake kyautatawa. To duka wannan jarrabawa ce ga musulmi wanda ya san abin da yake yi, ba zai wato yi watsi da iyayen shi ba sanadiyar kurakuransu ko sanadiyar ganin laihi da suke. Ƴan uwa musulmi, mu sani cewa yin haƙuri akan cutarwar iyaye, yin haƙuri akan munana mu'amala da iyaye suke yi ga 'ya'yansu, Wannan yana cikin mahi girman abin da bawa yake neman kusancin Allah da shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yardar Allah tana tare da yardan mahaifa, kuma hushin Allah yana tare da hushin mahaifa. Saboda a nuna ma cewa ko ma dai wani irin hali gare su, to ya kamata kai ka yi iya ƙoƙarin ka ɗora canza salo da bin hanyoyi wajen neman yardar su da neman abin da zai faranta musu da rai. Yana cikin abin da zai taimaki mutum wajen ya iya jure wa cutarwar iyaye, ya iya shanye wa matsalolin da yake haɗuwa da su na iyayen shi, ya ɗora tuno girman lada da Allah ya tanadi ga duk mutumin da ya fama da iyaye har ya rabu da su lahiya. Ya ɗora tuno, to duk mutumin da yake tuno daɗin sakamakon da zai samu a wajen Allah, to wannan yana mantar da shi kunci da raɗaɗi na cutarwar da yake haɗuwa da su a ɓangaren iyaye. ‘Yan uwa musulmi, wanda ya haɗu da iyaye waɗanda suke da matsala a wajen mu'amala suke cutarwa, ba zuwa za ya ta kai ƙaransu ko kuma ya ta tattauna zancen da wani, ya yawaita yin addu'a da roƙon Allah, Allah ya shiryar da su, Allah ta'ala ya yi masu rahama, Allah ta'ala ya tausaya masu. Kuma wataƙila ma wannan halin da za ka haɗuwa ga iyayenka hali ne na tsufa ko kuma na mayyantaka zai same su. Idan za ka tuna a baya ba haka suke ba, kai in ma haka suke, dole dai ne kai ka iya ɗaukar wannan matsalai, domin saboda uwa ba a canza ta saboda matsalanta, balle ka ce bari ka canza wata uwa, haka ma uba ba a canza shi. ‘Yan uwa musulmi, mu yawaita yin addu'a ga iyaye, kamar yadda na gabatar cewa tsari ne, hanya ce, tafarki ne na mutanen kirki yi ma iyayensu addu'a ko suna da rai ko ba su da rai, domin zukata ga hannun Allah suke, shi yake caccanza su yadda ya ga dama. Dalilin dagewanka da nacewa kana ƙoƙari wajen kyautata masu, kuma kana roƙon Allah ya seta su ya shiryar da su, Allah ta'ala mai iko ne akan ya juya zukatansu su dawo akan daidai.